A 'yan kwanakin nan dai ne wasu gamayyar ƙungiyoyin siyasa magoya bayan ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Birnin Magaji da Ƙauran Namoda, Aminu Sani Jaji, suka yi zargin cewar an bace su a aikin rijistar 'ya'yan jam'iyyar APC da yanzu haka ke gudana ta yanar gizo a jihar Zamfara. A wani taron manema labarai a nan Gusau domin mai da martani game da wannan zargi, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Yusuf Idris Gusau, ya ce har yanzu sakatariyar jam'iyyar ta APC a jihar nan bata karɓi kowane irin ƙorafi a hukumance game da wannan batu ba.
Wannan mun sha mamaki, domin duk ɗan jam'iyya ya san yadda ake yi a kai ƙorafi ko a rubuta a rubuce. Sannan mu a matsayinmu na kwamiti ba mu karɓi kowane complaint daga kowace mazaɓa ba ko daga wani ɗan jam'iyya cewa an ƙi mashi rijista. Haka zalika babu wani rahoto a sakatariyar jam'iyya cewa waɗansu mutane ko wani ya rubuto cewa ba a yi mashi rijista ba ko kuma an ƙi a mashi rijista.
Yusuf Idris, wanda har ila yau shine jami'in kula da aikin rijistar 'ya'yan jam'iyyar ta APC ta amfani da yanar gizo a jihar Zamfara, ya ce aikin yanzu haka wanda aka fara a ranar Litinin ta wannan mako na nan na tafiya ba tare da wata tangarɗa ba.
Duk wanda ke so ya kai a mashi rijista a mazaɓar shi, tun daga rumfa, mazaɓa zuwa ƙaramar hukuma. Wannan aiki yana ci gaba da gudana. Kamar da nake magana da ku a safiyar yau, abin da ke gare mu, mu mutum fiye da mutum 30,000 rijista matsayin 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ta APC a jihar Zamfara, wanda ya jinjina wa jagororin jam'iyyar na jiha da ma mambobanta bisa irin gudunmuwa da suke bayarwa ga samun nasarar wannan aiki, ya buƙace su da su yi fatali da duk wani yunƙuri da wasu da ya kira a matsayin masu yi wa jam'iyyar zagon ƙasa ke yi don mayar da hannu agogo baya. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.